To ni dai a matsayina ina so in tabbatar da mutane cewa wannan annoba gaskiya ce. Kuma mutane musamman a ƙasashen waje da muke gani suna ta mutuwa, ba da gangan suke mutuwa ba, da gaske ne. Yanzu America ita kanta wajen mutum 70,000 sun rasu. To kun ga ko abin da zai zo na cuta ya ta kashe mutane a America da Ingila da Japan da Italy da Spain suna ta mutuwa, to ai tilas mu ɗauka gaskiya ne. Kuma mu ɗau matakan da ya kamata mu ɗauka domin mu kare kanmu. Mun san dai kariya babba tana wajen Ubangiji. Kuma Allah ya san halin da muke ciki na rashin shiri. Saboda haka shi ne babban makarinmu. Inda za su iya kare kansu, a ce ba wanda ya mutu, ba shakka hakan za su yi. To amma abin ya fi ƙarfinsu. To ballantana kuma mu da daman can ba mu da wani tsari. Saboda haka
yawancin gwamnatocinmu abin ya shammace su ne, ba cikin shiri ba, kuma ba su kaɗai ba ne. Waɗansu gwamnatocin ma na ƙasar waje abin da ya sa suke ta mutuwa saboda su ma abin a shammace ya zo masu. To kamar yadda na ce ba mu ba, ballantana mu. Kuma kamar yadda kuka sani, muna da talauci iri-iri. Kamar yadda na sha faɗa shi ne muna da talaucin ilimi, muna da talaucin tausayi, muna da talauci na kishi, sannan ga dai talauci nan iri-iri. In na ce talaucin ilimi, kamar yadda nake faɗa shi ne karatu, yawan karatu ba shi ne ilimi ba. Ilimi wata rayuwa ce daban da fahimtar da abin da karatun ke koyarwa. Mutane da yawa da suka ce sun yi karatu, komai tsawon karatu, amma idan ba su ilmanta ba, to sai su ringa magana kamar jahilai. Bai kamata mu saurare su ba. Abin da ya kamata mu saurara shi ne shawara da irin fatawar da aka bayar saboda Allah da Annabi, domin mu kare kanmu daga waɗannan cutuka. Ɗaya daga cikin abubuwan da nake gani muhimmai ne waɗanda al'umma su kansu za su iya yi, shi ne su zama suna da tsari na unguwarsu ko kuma kwambar unguwanninsu. Idan suna da wannan tsarin, to za su iya zama a wannan unguwar ko kwambar unguwar ko wannan ƙauyen, su tattara irin mutanen da suke da su, kuma ba abin da ba za a samu na mutane. Za a samu yara, samari masu ƙoƙari, za a samu dattijai masu mutunci, ga mai unguwa, ga limamai, ga 'yan kasuwa iri-iri, waɗanda za su iya taimakawa. Waɗansu wuraren ma akan samu likitoci, akan samu tsofaffin alƙalai, kuma waɗanda suke cikin alƙalancin yanzu, da dai manya-manyan ma'aikata iri-iri, wanda za su iya haɗuwa da kansu su ga me za su iya su taimaka wa kansu. Ba wai don kawai ita wannan coronavirus ɗin ba, haka ma har abada. Domin idan unguwanni suka gyaru, to ai ƙasa ta gyaru. Saboda haka za su iya taimakawa kansu, taimakon da ake buƙata domin a kawo jama'a, tunda an ce a killace, a killace, a killace, a daina yawo, a daina cuɗuwa da jama'a da yawa. To waɗansu a gaskiya yadda tsarin rayuwarsu yake, to ba tsari ne wanda za su iya yin wannan ba. Wannan mun sani, bai kamata mu kau da kanmu daga irin hali da talauci da rashi da mutane suke ciki ba. Kamata ya yi a unguwa in mutane suka zauna su ga su waye a cikinsu waɗanda suke buƙatar taimako, su ga sun taimaka musu da abincin da za su ci, da ruwan da za su sha, da ɗan abubuwansu na sauran buƙata har Allah Ubangiji ya yaye mana wannan masifa. Idan an ce mutane su zauna a gida, waɗansu ba za su iya zama ba, domin ɗan abin da za su samu in sun fita, naira 500 ce, naira 1000 ce, ko dai mene ne Allah ya kawo daga abin da za su yi na leburanci ko kuma na wani abu da za su yi a wani gu na halal, shi za su yi amfani da shi su siyo ɗan abin da za su siyo, su ciyar da iyalansu. Waɗansu ka ce su zauna a gida, to su ba su da gidan, ya kenan za a yi? Ba su da gidan, a soron wani suke zaune, ko kuma su 20 ne a gidan haya a cakuɗe, wataƙila banɗakinsu ma guda uku, sai sun fita waje waɗansu suke samu su zagaya. To irin sanin wannan hali bai kamata a kawo waɗansu sharuɗa a gicciya mutane ba tare da an dubi halin da suke ciki kuma an gyara wannan al'amarin ba, yadda za su iya bin dokokin da aka ce su bi. Idan da an shirya mutane wannan abubuwa, kuma aka tsara unguwannin nan, aka bi ta kan unguwannin nan ake yi, mutane masu mutunci, masu daraja na unguwar Su suka haɗu suke abubuwansu. Duk abin da gwamnati za ta kawo na taimako, ta kawo ta sa a hannunsu a lissafce, a ƙirge, da kuma sanin irin mutanen da aka ba, domin nan gaba in an buƙaci lissafi, za a iya kawo lissafin nan a ce ga waɗanda ake ba, ga waɗanda ake ba, kuma ga abin da aka bayar. Saboda haka babu kwabon da ya ɓata. Amma idan mutane aka bar su kara zube, to ina tabbatar muku shi ne ba abin da zai faru, domin tilas mutane su fita, ko ba su fita yanzu ba, bayan 'yan kwanaki kaɗan waɗansu sun tawaye sun fita, domin ba za su zauna a gida su mutu da yunwa ba. Na ji labarin wani mutum mai hikimar magana da ya ce ita coronavirus a halin yanzu ba ta da magani, amma yunwa tana da shi. Meye maganin yunwa? Shi ne cin abinci, mutum ya samu abin da zai ci. To saboda haka nake kira ga gwamnati su duba irin wannan tsari, nake kuma kira ga jama'a su kuma su duba wannan tsarin su ga yadda za su gyara kansu, su shirya kansu. Tsari na maƙwabtaka. Maƙwabtaka dama abu ce muhimmiya ko da a cikin addinai, ballantana addinin Musulunci. Saboda haka kowane addini kake, maƙwabtaka muhimmiya ce. Lallai lallai mutane su kula da kansu. Idan aka yi haka, na tabbata za a samu sauƙin al'amura yadda yake ya dace. Kuma lallai gwamnati su mai da hankali wajen yin abubuwa saboda Allah da gaskiya, kuma su ji jama'a. Kada a mai da wannan annoba wata hanya ta samun kuɗi, musamman ga ma'aikatan gwamnati. Kada gwamnati ta yi manaƙisha ta dinga tura mutane waɗanda ba su da ita, domin an fahimci cewa akwai waɗansu mutane ba su da ita cutar, amma da an ji suna zazzaɓi sai a kai su a killace su. Wannan ba daidai ba ne, wannan taka haƙƙi ne. Wanda kuma aka tabbatar da shi yana da cutar nan amma ba a ba shi magani da kuma taimakon da ake buƙata ba, shi ma an taka haƙƙinsa. Domin aikin hukuma shi ne ta kula da jama'a da lafiyarsu da dukiyarsu da ransu. Idan ba a yi wannan ba, to ba shakka hukuma ba ta yi aikinsa ba kuma ta taka haƙƙin jama'a. Lallai waɗanda Allah ya ɗora wa nauyin haƙƙin hukuma su tabbata sun riƙe wannan haƙƙin kuma sun sauke wannan nauyi. Domin idan ba su yi haka ba, to sun san abin da zai faru da su bayan wannan rayuwa da muke cikinta. Saboda haka da wannan gajeren bayani nake addu'a cewa Allah Ubangiji ya sauwaƙe mana wannan annoba, ya sauwaƙe mana kowace irin cuta ma, da kowane irin abu wanda ba ma son sa. Muke roƙon Allah ya dube mu, ya dubi halin da muke ciki, ya san gajiyawar mu, ya fito ya taimaka mana akan abin da muke da kuma mu taimaki kanmu. Wannan al'amari ya zama tarihi da ya wuce ba tare da mun naƙasa ba, ba tare da mun mutu da yawa ba. Kuma ina roƙon mutane don Allah don Annabi su daure su kiyaye. Akwai wani da aka faɗa min, abokina ne, cewa ya ƙi daurewa, ya ƙi, kullum fita yake da sauransu. Don Allah na yi masa magana. Na kira shi na ce, wane, me yasa kake ba ka bin dokokin nan? Kullum ka tafi kasuwa, ka tafi gu kaza, ka tafi gu kaza, kana ta cuɗanya. To ya zan yi? Ko shi mai hali ne ƙwarai da gaske. Na ce ai ba kai ake ji ba. Kai ma ka tafi shi kenan, me ba kai ba? Ai abin da ake ji shi ne iyalinka, ‘ya'yanka da matanka da mutanen da suke zaune a gidanka. Idan ka yawo wannan cutar, su suna gida a zaune, ka je ka fesa musu ita, me kake zaton haƙƙinka zai kasance a kansu? Ka ga ka cuce su. To da na faɗa masa haka sai ya yi tunani, ya ce gaskiya a shi ai ni ban ɗauki abin ma haka ba. Na ce to haka yake. To tun daga sannan shi ma ya killace kansa ya zauna a gida. Saboda haka ko ba mu yi don kanmu ba, ya kamata mu yi don iyalinmu da ‘yan uwanmu da waɗanda suke tare da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.